Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Haka yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tsokaci akan addu'o'i da muhimmancin su a rayuwar ɗan adam, musamman musulmi. Muka ce abin da ake so mutum ya gabatar da episode ɗin da ya gabata, mu yi magana akan me za ka gabatar. Farko abin da ake so ka nema shine lahira. Kenan neman gafara Allah subhanahu ta'ala ita ce farko. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a: Allahumma ghafir li ma qaddamt wa ma akhart wa ma asrart wa ma a'lant wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ghafir li dhunubi kullahu دقه وجله أوله وآخره علانيته وسره. Wa'innan addu'o'i manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su da wasu su na neman gafara Allah subhanahu ta'ala. Bal ya faɗa mana cewa akwai sayyidul istighfar, istighfarin da ya fi kowane daraja da ƙima a ciki, saboda ya ƙunshi marairaicewa ga Allah subhanahu ta'ala, da wato bawa ya yarda cewa shi mai laifi ne, lulluɓe ke da laifi, kuma Allah ya mashi ni'ima. To shi yasa sai ya zama shine sayyidul istighfar. Don haka Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Zan maimaita: Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alai wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allah, ina roƙonka. Farko tawassuli ne da wato neman gafara Allah subhanahu ta'ala. Sai mutum ya ce: Allahumma anta rabbi, Allah kai ne ubangijina, khalaqtani, ka halicce ni, wa ana abduk, ni bawanka ne. Mace za ta ce wa ana amatuka, amma ko haka ta riƙe ta yi ba laifi ba ne, amma ita ce wa ana amatuka ya fi dacewa da larabci. Amma kuma wasu malamai suna ganin yanda ya zo idan mutum ya yi ba laifi. Wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika, ina nan akan alkawarin da na ɗauko maka na bauta maka da yarjejeniya da na yi akan bin manzon Allah sallallahu. Mastata'at, iya ƙoƙarina. A'udhu bika min sharri ma sana'at, ina neman tsarin ka daga sharrin abun da na aikata, ni na yi da kaina. Abu'u laka bi ni'matika alai, na yi zunubi kuma na tabbatar da kayan mu ni'imomi. Wa abu'u bi dhanbi, kuma na tabbatar da ni mai ɗimbin zunubi ne. Faghfir li, Allah ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, ba mai gafara zunubai sai kai. Manzo Allah sallallahu alaihi idan mutum ya faɗi ta da safe, ba abin da zai hana shi mutuwa. Idan ya mutu kafin yammaci sai zai shiga aljanna. Ba abin da zai hana shiga aljanna, afwan, sai mutuwa. Haka idan ya faɗe ta da yamma, ba abin da zai haɗa shi shiga da ya mutu a wannan yini, to mutuwa ce kawai za ta hana ya shiga aljanna. Yana mutuwa zai shiga aljanna. So wannan ɗaya daga cikin nau'o'a ne na istighfari. Haka akwai addu'o'in da suka zo, irin addu'a Annabi Adam da ya faɗa, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mashi: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana ba, baka yi muna rahama ba, za mu zama cikin masu hasara. Akwai irin rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin, Allah ka gafarta, kai rahama, kai ne mai gafara mai rahama. Akwai irin ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Addu'o'i kuma tsokaci akan nan fa ka gabatar da rabbana rabbana. Malamai suke ce annabawa a cikin addu'o'insu gaba ɗaya sai sun gabatar da kai ne ubangijinmu, domin kai ne ubangijinmu, ba wanda ke nan za mu je ya mana banda kai. Mun zo mun maraice a gabanka. Idan mai gidanka ya kore ka ya ƙi maka, wa zai maka? Mareninka wanda ya rene ka ya tarbiyyantar da kai, idan bai maka ba, wa zai maka?
Su don haka shi yasa annabawa suke gabatar da rabbana rabbana a cikin addu'arsu. To ma suke cewa duk wanda ya gabatar da rabbana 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 a cikin addu'ar shi, to an karɓa masa. Su don haka irin waɗannan addu'o'i suna nan da yawa cikin Qur'ani waɗanda na neman gafara Allah subhanahu ta'ala. Ya kamata bawa duk addu'ar da zai ya fara gabatar da su domin ya zama an kankare laifin shi, sannan ya shigar da buƙatarsa. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.